Kwankwasiyya sun gudanar da zanga-zangar lumana a ƙwaryar birnin Kano, inda suka fara zanga-zangar daga gidan madugun siyasar Kwankwasiyyar, jagora kuma ga jam'iyyar NNPP a jihar Kano, wato Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar NNPP ta New Nigeria Peoples Party a kakan zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. An gudanar da zanga-zangar ne bisa rashin ƙin amincewa da wani sakataren hukumar INEC wanda suke zargin cewa shine ya kitsa inconclusive a zaɓen da ya gabata na shekarar 2019, inda suka ce ba fa za su aminta cewa a gudanar da zaɓe ba yana nan, inda suka bayyana cewa lallai shi wannan jami'i ana ganin shi tsakanin hukumar INEC da kuma gidan gwamnati, inda 'yan Kwankwasiyya suka koka. Wanda ya jagori tawagar zanga-zangar dai shine tsohon sanatar Kano ta Arewa, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda ya jagoranci zanga-zangar ne zuwa can fadar hukumar zaɓen mai zaman kanta da ke da reshe a jihar Kano. Baffa Bichin ya bayyana cewa lallai ba za mu bar wajen nan ba har sai kwamishinan zaɓe ya fito ya saurare mu, ya gaya mana mafita ko kuma ya ba mu dama mu shiga. Inda a ƙarshe dai kwamishinan zaɓen na jihar Kano ya fito kuma ya bawa su Baffa Bichi damar suka shiga har ciki suka tattauna muhimman abubuwa. A cikin muhimman abubuwan da suka tattauna akwai shi kanshi wannan ƙorafi da suka je na lallai ba za fa za a zaɓe da wancan ba, tunda tun bayan wata 6 da ya gabata shi Garba Lawan ɗin, sakataren INEC ɗin, ya yi ritaya. Don haka yanzu kuma yana neman ya zo ya kawo musu tsaiko a cikin harkokinsu na zaɓe. Don haka suka koka lallai sai an ɗauke shi, inda shugaban INEC ɗin ya ba su tabbacin cewa lallai za su samu mataki kuma sun samu wajen ƙorafi tun da ya gabata. Sannan Baffa Bichin ya ƙara shiga cikin kan cewa ba a kai kayan zaɓe da
Gaba.
An fito shi wannan zanga-zanga ne bayan da jagoran Kwankwasiyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi zama na sirri da kuma jagororin Kwankwasiyya da kuma jagororin jam'iyyar NNPP da ke sassan jihar ta jihar Kano, inda bayan fitowa daga wannan aka tsinkayi Dr. Abdullahi Baffa Bichin ya ja matasa zuwa INEC ɗin domin gudanar da zanga-zanga cikin lumana. Sai dai jami'an tsaro sun yaba sosai ga Dr. Abdullahi Baffa Bichin da kuma tsagin Kwankwasiyyar, inda suka ce lallai sun iya zanga-zanga tun zanga-zangar su babu hamayya kuma babu ɓata kayan gwamnati, zanga-zanga ce ta lumana ta fatar baki. Kuma suka je kwamishinan zaɓe kuma ya karɓi ƙorafinsu, inda a nan take ya kira babban jami'in zaɓe na Najeriya, wato Professor Muhammad Yakubu da ke Abuja, ya ce yake bayyana mai irin abubuwan da suke faruwa, inda aka yi wa ɓangaren jam'iyyar NNPP ɗin alƙawarin cewa lallai za a duba lamarin kuma za a magance wannan matsala kafin ma ta afku, inda Dr. Abdullahi Baffa Bichin ya ce ba fa za su lamunci cin mutuncin da aka musu shekara ta 2019 yanzu ma a ƙara maimaita musu ba, don ba zai yiwu lallai lallai idan suka ci zaɓe sai an ba su. Don haka idan fa ba ba su ba, ba fa za a zauna lafiya ba. Amma hakan ba yana nufin ba san doka da oda ba ne. Sanin doka da odan ne ma yasa suka zo cikin lumana domin su sanar da hukumar da abin ya shafa. Don haka suke yi wa kwamishinan zaɓe na jihar Kano kyakkyawan zato akan wannan lamari, inda suka ce lallai lallai suna buƙatar wannan abu a yi shi cikin gaggawa domin kar a jawo matsala, domin su suna buƙatar a yi zaɓe cikin zaman lafiya a jihar Kano, ba sa buƙatar tashin tashina ko rasa rayuka. Dr. Abdullahi Bichin ya ƙara da ba wa magoya baya haƙuri bayan samun matsaya tare da shi shugaban INEC ɗin. Shugaban INEC ɗin dai sun samu kyakkyawan fahimta da Dr. Abdullahi Baffa Bichi, inda Abdullahi Baffa Bichin ya zo ya sanar da madugun siyasar Kwankwasiyyar da ke jihar Kano, wato Sanata Rabi'u Musa.